الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نقطة قدسك ومنبع أسرارك ومذهب تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققني بهما يا الله بحقائق اسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة القدسية وبجميع صلواتك الغيبية وبعد سرها العلي على الأحمد وبها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, wadda muka taru a wuri mai albarka gaba ga jama'a masu albarka, muna farin ciki kuma muna ma ainihin baƙinmu, za mu ce baƙi amma ba baƙi ba ne su, da mu da su dukkaninmu 'yan gida ne cikin Halaratul Qudusiyya. Saboda haka muna masu barka da zuwa, musamman ainihin jagora, wato shine halifa na ainihin Shehi Aliyu Bunza. Muna masa barka da zuwa tare da tawaga da suke tare da shi, wato halifa da ainihin 'yan uwansa wadda suke na jini, tare da 'yan uwansa wadda ake cikin halara na ruhi kenan, tare da ainihin mu da muke nan baki ɗaya, dukkaninmu 'yan uwa ne a ruhin Shehi Aliyu Bunza ƙaddasallahu sirrahu. Muna wa junanmu farin ciki da samun kanmu a irin wannan da'ira mai albarka. Sa'annan muna wa junanmu ainihin barka da saduwa a irin wannan wuri, sannan kuma gaba ga ainihin wani irin sirri wadda Allah ya ɓoye shi, a ba wadda zai san wannan sirri sai wadda Allah ya mashi arziki, domin wannan sirri wani abu ne wadda Allah ya ƙunshi alhairai masu yawa, wanda wannan alhairi da shi ne duniya ke ɗauke da ke zama. Saboda ainihin Allah subhanahu wata'ala yana ce wajibala autadan, wato ya ce ainihin ya sanya duwatsu su zama ainihin turako na ƙasa. To wannan shine turkin da ya riƙe duniya, wadda ba don su ba da ainihin duniyan bai zauna ba. Saboda haka alhamdulillah muna musu barka da zuwa, da fatan za a saurari abin da za su faɗa. Sa'annan kuma ga muna tare da Wamban Lafiya, wadda shine jagoranmu a wannan anguwa, sannan shine jagoranmu a wannan gari, a ƙarƙashin shi muke. Sannan muna ma Wamban Lafiya barka da zuwa, Allah ya sa ya gama lafiya, alfarman manzon Allah. Sa'annan muna tare da limamin wannan zawiya, wato shine muƙaddami a wannan zawiya, Malam Isa ainihin Muhammad Kaigama, shi ma muna mashi fatan alhairi, da kowa muna ma kowa fatan alhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Alhamdulillah.
Shehu ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Shehu ya ce jama'a assalamu alaikum. Sai mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Shehu ya ce kamar yadda an ka sani, babban dalili na ko da yaushe idan su Shehu za su fara magana ana fara ta da alhamdulillahi so uku. Wannan koyi ne daga Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Kuma kamar yadda ya gaya muna, shi ma shina koyi na ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda irin sirrin da a cikin irin wannan kalmar. Bayan haka Shehu ya ce da farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wanga lokacin da muke ciki.
Da ya kawo mu kuma a wannan garin mai albarka domin mu ziyarci 'yan uwa masoya Allah ko masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masoya Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, da kuma Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma masoya Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Shehu ya ce kuma kamar yadda an ka sani, ziyarar dai ba haka an ka tsaro ta ba tun farko ga namu irin tsari. Shehu ya ce wanda yake mun san ba daidai yake ba, mun tsara cewa zuwa ran Alhamis za mu shigo wanga garin, amma saboda ba haka Allah ya tsara ba, an samu matsaloli na lalacewar mota da sauran abubuwa wanda dai su sun kasa ban mu samu damar isowa nan ba sai yau. Shehu ya ce kuma wanga shine a tsarin Allah, don mun san shi a daidai, saboda wa mata sha'una illa an ya sha Allah rabbul alamin. Haka kuma dukkanin ƴan uwa, musamman ƴan halara, to su sun fi kowa sanin cewa haka abun yake, saboda dukkaninmu kullum muna karanta mu'awwali, kuma cikin shi muna karanta addu'a wadda aka cewa وفي jami'in majari a hakamika ruda'i. Kullum muna cewa mun yarda da cewa duk abin daga faruwa to tsarin hukuncin Allah ne. To saboda haka tunda Allah ya riga ya tsaro haka nan, to duk abin da ya faru to mun san shi a daidai kuma shi a tsarin Allah. To saboda haka alhamdulillah. Shehu ya ce to bayan haka kuma Shehu na isar da gaisuwarsu ga ƴan uwa, musamman jagororin wannan tafiya ta hadara ta Kudusiyya. Shehu mai sunan Shehu Kaddasallahu sirrahu da kuma Malam Muhammadu mai takarda da kuma Shehu Ibrahim Sufi, sannan da kuma su Malam Salihu Laminga da kuma Malam Ishaq Zaria. Shehu ya ce to duk dai ga baki ɗaya dai da sauran ƴan uwa ga baki ɗai, Shehu na isar da gaiso su gare su. Sannan kuma Shehu ya ce muna isar da gaisuwar mu ta musamman da mai girma Wamban Lafiya, wanda yake kuma jagora a cikin wagga zawiyar. Shehu ya ce wanda yake irin waɗanga arzuka aka Allah ya haɗa mu mutum su kuma a cikin lokaci guda, to sai can ba a rasa ba. Sannan Shehu ce wannan falala ce daga Allah. Allah shi ba mutum duniya kuma shi ba shi lahira. Shehu ya ce ba ƙaramin sirri ne ba wannan abun. Cikin annaba dai mun san Annabi Suleiman, kuma cikin sarakuna daga baya baya an san da sarkin Kano. Shehu ya ce to irin wanga arzikin ne muke hange da shi mai girma Wamban Lafiya, Allah ya tabbatar mai da shi da kuma sauran ƴan uwa irin muƙaddamin wagga zawiya Da kuma sauran jama'ar zawiyar gabaki ɗaya. Duka ne Shehu na isar da gaisuwarsu gare ku a madadin Shehu da kuma dukkan niƙin hadarar Ƙudusiyya gabaki ɗaya. Shehu suna gaishe ku kuma suna addu'a yadda Allah ya haɗa mu tun nan duniya. Shehu na addu'a Allah ya tabbatar da mu tare har lahira, har cikin Allah gabaki ɗaya. Saboda haka alhamdulillah. Shehu ya ce to kamar yadda an ka sani kuma wagga ziyara tamu ba ita ce ziyarar mu ta farko ba a nan Lafiya. Ko shi ma Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu ya ta zuwa nan ziyara, ya ta zuwa nan Lafiya shina kawo muku ziyara. Sai dai wannan lokacin Shehu ya ce ya san jama'a da yawa ba su sani ba, amma dai Shehu ya riga ya zo kuma ya ka sirrin. Kuma gashi nan Shehu ya ce ya gani shina ta ci gaba da yaɗuwa. Wannan karama Shehu ce. Shehu ya ce kuma wagga zawiya ba wannan ne karan farko da mun kai wazifa a nan ba. Duka dai ni'imomi ne na Allah, kuma muna gode ma Allah akan haka nan. Shehu ya ce kuma kamar yadda an ka sani, ita wagga tafiya ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, an sa abin da a asasinta shine addinin Musulunci, ma'ana Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce a tushe da dukkanin abin da Shehu yake gudanarwa a cikin rayuwar shi da kuma addinin shi baki ɗai. Sannan kuma tafiya ce ta ɗariƙar Tijjaniya, saboda Shehu bancin irin riƙon shi da addinin Musulunci, to an san kuma cewa mai tsananin riƙo ne ga ɗariƙar Tijjaniya. Haka kuma bancin ɗariƙar Tijjaniya sai faila ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda Shehu ya samu shaidodi daban-daban daga shehannai na faila daban-daban waɗanda suke manya-manyan shehannai, kuma har sun ka shaida ma Shehu cewa su ba su taɓa ganin wani mutum wanda ga son Shehu Ibrahim kamar yadda Shehu Aliyu yake son Shehu Ibrahim. Kuma wannan haka nan yake, kuma su jagororin ku sun san da haka nan, su za su ba ku wannan labarin. Sannan kuma cikin fatahi na Allah da kuma falala tashi, kuma Allah ya bayyana da wani sirri ga hannun Shehu qaddasallahu sirrahu, shine sirrin faila wanda yake da can ba a san shi ba, amma alhamdulillahi da yake sirri ne na Allah, gashi nan shina ta yaɗuwa, kuma jama'a suna ta fahimtar wannan sirrin wanda Shehu ya zo da shi a cikin wanga zamanin da muke ciki, kuma a cikin wanga ƙarnin da muke ciki. Shehu ya ce to wajibi ne mu ƙara lura kuma mu ƙara fahimta akan irin lokacin da muke ciki da kuma irin halin da muke ciki, saboda ita ɗariƙar Tijjaniya da faila abin da an makasudin su shine su sadar da mutane ga Allah, a ja mutane A gyara zukatansu, a mai da su cikin Allah gabaki ɗaya. To duk abin da ya shigo wanda ba haka nan ba, to haƙiƙa wannan ba shine ɗariƙar Tijjaniya ba, ko ba shine faila ba. Shehu ya ce abin da an san 'yan ɗariƙa 'yan faila da shi shine kullum shigaltuwa da zikirin Allah da kuma tsara lazummansu da wazifarsu da zikirin juma'arsu da azkaransu waɗanda suke yi, waɗanda da su ne suke samun taraki a cikin Allah. Shehu ya ce to shi an kasan 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shi. Shehu ya ce ba wasu abubuwa za a damuwa da su ba na duniya waɗanda za su shagaltar da mu, su cakuɗa mu da mutanen duniya, mu ta rigima da mutanen duniya, har ma a kasa bambance mu tsakaninmu da su. Shehu ya ce irin wannan halin to shi ne ɗariƙar Tijjaniya take son ta faɗa. To kuma amma Allah ya yi mata mafita, saboda Allah ya bayyana da sirrin faila daga cikinta, wanda yake dukkanin inda mawurin Shehu Aliyu Qaddasa Allahu sirruhu suke, za ka ga sun shagaltu da azkaransu da kuma ibadodinsu waɗanda suka yi, waɗanda suke samun fatahi a cikin Allah. Shehu ce to kuma a wanga zamanin da muke ciki, sirrin faila yana da wani sirri a cikin shi ƙwarai da gaske, saboda shi ɗaya ne yake a yau duk duniya wanda shike shi ne kowa yana da buƙata da shi. Amma duk in ba sirrin faila Allah ya kaɗo ka ciki ba, ma'ana halarar kudusiyya, to duk inda kake, duk abin da kake zaton kana da shi, to wannan can ma ya hika wannan abun. In dai ilimi ne, komi iliminka, wannan can ya hika ilimi. In kuɗi ne, wani ya hika. In haɗe ƙur'ani ce, wani ya hika. In hadisi ne, to kowane irin fannin abu ne, to akwai wanda ya hika ciki. Abu guda Allah zai baka, kuma ya kasance yau duk duniya babu mai shi in ba kai ba, shi ne halar kudusiya. Wannan sirrin Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, kuma shi asirin wanga zamanin yanzu da muke ciki. To duk wanda Allah ya ba shi, to Allah ya ba shi abin da bai ba kowa ba, kuma shi ne sirrin da yake kowa da kowa yana iya samu ne, sai dai in Allah bai kaddara da banka ciki ba, saboda shi sirrin harara babu ruwan shi da inda ka fito ko komi kaka aikatawa, ma'ana aikinka na rayuwa, duk yadda kake, ko yaro kake ko tsoho kake, to kowannan sirrin fa inda kana da rabo to kana iya samu ne. Amma in ba shi ba, duk sauran abubuwa za a kai da lokacin da kai ma ba ka ma gwada biɗarsu, don ka san lokacin samun su gare ka ya wuce. Amma ban da sirrin halarar kudusiyya, in malami kake, to sirrin halara kana iya samu ne. In ma Alaramma kake, kana iya samun shi. In ɗan kasuwa kake, ko ma'aikacin gwamnati kake, ko basarake kake, duk yadda kake, to ga sirrin Naka ne. Shi yasa cikin kowane fanni na rayuwa yanzu haka ba a rasa ɗan hadarar ƙudusiyya a ciki. Akwai ma'aikata a cikin hadara, akwai 'yan kasuwa, akwai malamai, akwai sarakuna, to kowa akwai ciki. To shi abubuwancin sirrin Allah da wanda ba shi ba, saboda Allah ya yi ihada da komi da komi, to sirrin shi ma haka nan yake. To saboda haka Shehu ya ce da yake ya san mahiya duk ƴan uwa an riga an rabata da wannan sirrin, saboda dama ko Shehu shina faɗi cewa wanga gari na Lafiya gari ne mai ɗimbin sirri, kuma gari ne wanda Allah ya albarkace ku da manya-manyan mutane, manya-manyan waliyai na cikin kuma wanga zamanin, saboda cikinku ne Allah ya fara zaɓen waɗanda ya fara sada da wannan halarar ta ƙudusiyya, ya fara sada su da Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. In ba rabo na Allah ba, ina ma haka nan za a tunanin haka nan? A dibi nan tsakanin Sokoto da Lafiya, a dibi nisan da akwai, amma kuma ga jama'a can a Sokoton, ga 'yan ɗariƙa da kowa da kowa. Amma da Allah ya tashi zaɓo wannan arzikin, sai ya zaɓi mutanenku ya ba su wannan arzikin. Kuma an san an samu sirrin da an san irin arzikin da ake samu ga duk wanda ya zamanto shine na farko a cikin samun sirrin Allah. Shehu ce to wanga fa zaɓi ne na Allah, kuma wanga gari naku ya samu wannan falalar, kuma za ku fahimci abin insha Allahu. Don Shehu na ce har shi na ganin ku gane ba, amma alhamdulillah, Shehu ya ce yanzu sai mu ƙara gode ma Allah. Mun san nan akwai jama'a da yawa, wanga bayanin da Shehu ga yi, wanga arzikin da Shehu shi ke bayani a kan shi, sun riga sun same shi. Amma abin da aka waɗansu Shehu shi ne kowa ma da kowa, kada wanda ya rasa wanga arzikin, saboda shi irin wanga arzikin na samun sirrin Allah a cikin zamanin da mutum yake, shi ya ce wallahi to babu arzikin da kai ga haka nan. Kuna ganin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah, ko sannan fa duniya tana da yawa, amma wa'annan da Allah ya zaɓa yasa sun kai da manzon Allah, sun kai imani da shi, sun ka samu sirrin shi, har yau ana kai gare su ba au. To haka nan kuma shi ma Shehu Tijjani a cikin zamanin shi, wa'anda Allah ya wa arziki sun ka gane shi kuma sun ka yarda da shi, to har yau wannan arzikin da sun ka samu ba a ci musu ba. Haka nan kuma zamanin Maulana Shehu Ibrahim, waɗanda sun ka sallama mashi, sun ka bi shi, sun ka samu sirrin zamanin shi, su ma ba a kai gare su ba. Yanzu kuma da muke cikin wanga zamanin, to Shehu ya ce wanga sirrin da muke magana a kan shi, to ba su da bambanci da wancan. Kar ka tsaya kana ta karatun tarihi, in aka karanta tarihin sahabbai ka ce kai, Ina ma a ce lokacin nan Allah ya yi ni. Kuma ga shi sirrin Allah yanzu Allah ya baka shi, kai kuma ba ka gane ba. Ashe ya haka nan za a yi hasara kenan. Shehu ya ce to a taƙaice abin da shehu yake bayani a kan shi, shi Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, sirrin da ya zo mana da shi ko kuma abin da Allah ya bashi, ya bashi wani sirri ne babba wanda yake ko cikin waliyan Allah ‘yan ɗaiɗaiku ɗaya suke samun irin wannan arziki, saboda ya gane sirrin hadara ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kamar yadda an san cewa Maulana Shehu Ibrahim ya gane sirrin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to irin wannan sirrin samun shi ba wai wani dubara ke sa mutum ya same shi ba ko wani ƙoƙari, kawai zaɓi ne na Allah. Duk wanda Allah ya ga dama cikin kowane ƙarni, cikin kowane zamani ne, Allah shi na zaɓen shi ya ba shi wannan sirrin. To daga nan fa maganar take, saboda za a samu waɗanda za su ƙaryata shi, da waɗanda za su suka shi, da waɗanda za su mai ƙazahi, abubuwa dai ba su da iyaka. Saboda haka abun yake tun daga annabawa har waliyai. Kuma cikin haka nan za a samu waɗanda Allah zai sa ma imanin da suke yarda da shi don su samu wannan arzikin. Shi ne ya ce to shi ne muke ƙarar da wayar da kan jama'a akan wannan sirrin. Wanga zamanin da muke ciki, Shehu ya ce wajibi ne mu nemi sirrin Allah. Shehu ya ce duk wanda annan, Shehu ya ce wanga bayani ne kyauta ha, to ba sai ka tashi ka shiga duniya da ɗan wannan sirrin ba, an faɗa ma inda yake. Kaga ko komi wahala abu daga an gane shi, ai an yi rabin samun shi kenan. Da an ka ce Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu ya gane sirrin Maulana Shehu Ibrahim, to ana nufin Allah ya ba shi halara ta biyar. Ga waɗanda sun kai tarbiyya sun san ma'ana halara tun daga halara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, mun san ita ce ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu to jama'a da yawa ya ce nan sun ka tsaya, bakin nan sirrinsu ya tsaya. To shehu ya ce su kwantar da hankali. Tun daga zamanin Maulana Shehu Ibrahim, kowane waliyi ƙarnin da Allah ka bashi shekara 100 ne, ƙarni guda. To zamanin shi ya kammala, kuma Allah zai ba wani waliyi wannan sirrin. To daga lokacin da wannan sirrin ya bayyana, to ya zama wajibi da dukkan mai neman sirrin Allah to shi faɗi wannan sirrin, don can ne zai samu sirrin duk halarorin da sun ka wuce ga baki ɗaya. To saboda haka da Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu ya bayyana, to Allah ya bayyana da sirrin faila a hannun shi. Kuma sirrin faila ya zo da abubuwa masu ɗimbin yawa, ya zo da karamomi na asararai na wanga zamanin. Kaɗan daga ciki abin da kowa ya sani shine salatul qudusiyya fi tajalliyat zarriyya Wanga salatin salati ne na wanga zamanin da muke ciki yanzu, saboda shi ne salatin da ga tasarrufi a cikin wanga zamanin da muke yanzu. Kun ga zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, salatul fatihi sirrin shi ya bayyana kuma ya game ko'ina. Sai kuma zamanin Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu, Allah ya bayyana da salatul qudsiyya. Ba a taɓa samun wani salati wanda sirrin shi ya haɗa komi da komi hatta salatul fatihin ba, in ba salatul qudusiyya ba. Shi ko salatul fatihi mun san sirrin shi ya haɗa dukkanin sirrin salatoti ga baki ɗaya. Sannan shi ko qudusiyya ya haɗa salatul fatihi. Shehu ya ce wannan magana mun san tana da nauyi, har dai da wanda bai san salatul qudusiyya ba. To amma falala ce ta Allah fa. Kai da kai yadda da salatul fatihi, duk irin falalar da Allah ya sa a cikin shi kai yi imani da ita, to ni zai hana maka yadda da salatul qudusiyya? Ko kana tunanin falalar da Allah ya sa cikin salatul fatihi to bai iya ba salatul fatihi, salatul qudusiyya shi ma tashi falala? To saboda haka Shehu ce nan ba abin mamaki ba ne. Shehu ce abu guda zai faɗi akan girman salatul qudusiyya domin mu fahimce shi kaɗan kuma mu taƙaita saboda lokaci na tafiya. Shi salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sirri wanda yake ya danganci wannan salatin, cikin wace halaratu aka wannan salatin, kuma shi wani irin sirri wannan salatin ya ƙunsa. To akwai salatin da zaka ji ana yabon siffofin manzon Allah a ciki, wani kuma ana yabon sunayen manzon Allah a ciki, wani kuma ana yabon ayyukan manzon Allah a ciki. To akwai wanda kuma aka yabon zatin manzon Allah ciki. To duk wanda aka yabon zatin manzon Allah a cikin shi, to babu salatin da zai kai gare. Saboda haka ko kai za ka yabon mutum yanzu, in kai yabi kayan mutum, sutur shi ta karya ba, ba ka yabi zatin jikin shi ba ko siffofin shi. To in an kai salati wanda an kai zatin manzon Allah a ciki, to ba a samun wani salati wanda kai gare shi. To shi yasa salatul fatihi ana yabon zatin manzon Allah a ciki. Shi yasa duk gabaki ɗaya ya kasance duk sauran salatoti suna cikin salatul fatihi. Kaga in ka yabi zatin mutum, ai ka yabi sunan shi, ka yabi siffar shi, ka yabi aikin shi. Saboda ashe ka saboda ka haɗa komai a cikin shi. To kaga kamar an kai ƙarshe kenan. Ana iya shiga baɗinin zatin mutum, shi ake ce ma ƙudusiyya. In ko an ka shiga cikin baɗinin zati, to ba maganar zatin aka yi ba, don shi zati zuhuri ne. Ana iya ganin mutum mai kyau ga fuska, ga jiki, amma can baɗinin zuciyar shi ba ta da kyau. Ashe kenan baɗinin shi a komi, shi baɗinin ya yi zahirin. Shi yasa ita ƙudusiyya ta wuce zati.
Shi yasa wanka salatin da Shehu shike muku bayani a kan shi, shi salatul fatihi, yanayin manzon Allah salati a cikin halar zatin manzon Allah. Shi kon salatul qudusiyya ana yin manzon Allah salati ne a cikin baɗinin manzon Allah ne, cikin baɗinin zatin manzon Allah. Shi ya ce sai a kwantar da hankali a lura. Kaga ai aka ce ga zatin mutum, dole sai an ce ga suna ne, sai a ce sunan shi wani. To shi yasa cikin salatul fatihi sai aka fara cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Kaga sunan manzon Allah na kai tsaye, kuma sunan zatin manzon Allah ne. Shi kon salatul qudusiyya, tunda an ce za a shiga cikin baɗinin zatin manzon Allah, har yanzu ne shi ya ce misali yake basuwa don a fahimci abin. In an ce cikin baɗinin kowane mu da annan, misali cewa mun san akwai zuciya, akwai hanji, akwai menene duk dai cikin cikin nan, akwai jini. To in an ka ɗoro wani abu daga cikin baɗininka, an ka aje misali nan, an ka ɗobo na kowa, to ya za a gane wanga ta wani ce, wanga ta wani ce? Ashe ba a ganewa. An dai san kawai cewa misali in mutum ya ce in dai zuciya ce, sai dai a ce zuciya ce, ba a iya gano cewa ga ta zatin wane ne. Kaga an shiga baɗi ne kenan. Saboda haka can cikin baɗi ne babu magana cewa a faɗi sunan wani. Daga an faɗi suna, to an dawo zahiri. Shi yasa cikin salatul qudusiyya sai kun gaji an ce Allahumma salli wa sallim ala nuqdatil qudusika. Kaga ba a yi maganar Muhammadu ba, saboda baɗinin manzon Allah aka magana. Shi nukuda ta qudusiyya shi a farkon ɗigo na zati ko na haske wanda an ka talici manzon Allah da shi. To kaga nan ba jikin Muhammadu ake magana ba, baɗinin abin da halara ta yi ta jalli da shi aka yi har Muhammadu ya yi zuhuri. An ka ce wa mazharar tajalliyatika wa man bai asrarika, shi annabiyu maɓuɓɓuga asararanka. Shi manzon Allah an ka san shi, an san shi ne an maɓuɓɓugan asararan manzon Allah gaba ɗaya. Wa mazharar tajalliyatika, kuma shi a wurin bayyana tajalliyolin Allah. Wa majma'u shu'unika, shi an maganganun shu'uni na Allah. Wa mahallin tashakkulatika, shi ne abba gidan mahallin tashakkulatika na kowane tajalli gaba ɗaya. Shi yasa in mutum ya yi salatul qudusiyya guda, to yana haɗa dukkanin salatin da fati da an kai na duniya gabaki ɗaya. Shehu ya ce irin waɗanga asararai su an na zamanin mu fa. Dole mu tashi mu huɗu asararan zamanin mu waɗanda Allah ya ba mu. Ba mu lura da su mutanen duniya. Yanzu mai kuɗin zamanin ga, to irin mai kuɗin motocin da mai kuɗin da can yake hawa, irin su ba shi shi hawa yanzu, ko kayan da yake sawa, ko gidan da shike ginawa. Shin duk ba Allah ya canza ya ba mu sabbi ba na zamaninmu?
To haka asararan Allah. Su ma Allah ya ba mu na zamaninmu, ba mu bar na da ba kuma. Duk ba muna salatul fatihi din ba. To duk mai yin salatul fatihi muna yi ne. Duk mai karanta kowane sirri na ɗariƙa ko na faila, duk muna yin su gabaki ɗaya. Kuma muna da waɗanda na sirrin faila na yanzu waɗanda kowa bai da su. Shi ya ce ko wanda ko shi ɗaya ya ishi mu gode ma Allah. To saboda haka shi ya ce ya kamata dai a taƙaita haka nan dai. A taƙaice dai shi wani ci muna ƙara gode ma Allah akan irin wanga falala da ya ba mu, kuma cikin irin wanga zamanin mai haɗari wanda ya tara abubuwa da yawa da bala'o'a da matsaloli, amma Allah ya sa arziki mai girma wanda ba a taɓa samun irin shi ba. Shi ce muna gode ma Allah da ya zaɓe mu ya samu cikin wannan arzikin, kuma Allah ya tabbatar da mu a ciki tun daga nan duniya har lahira, har cikin halara ga baki ɗaya, ga albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wato mun gode, Allah saka da
Fatiha da salatul fatihi da qudusiyya.